Mun ɗauko wato a to almajiranka ya sa ne aka yi faɗa. I'm sorry to say. Akramaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. A shugaban taro, a babban jigo a yabon ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, sarkin kasidu na mai martaba Sarkin Bauchi da sauran mutane gaba ɗaya, tunda babu lokaci, mutanensa ne, jama'arsa ce, kowa masoyin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, masoya waƙen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, assalamu alaikum wa rahmatullah. Mun gode wa Allah da ya samu daga cikin masoya manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, waɗanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da aka yi hijira zuwa Madina, kafirai daga Makka mawaƙansu suna taɓa ma'aikin Allah. To dole aka samu wasu kakanni daga cikin kakannin sarkin kasidu za mu ce, ko kuma kakanninmu gaba ɗaya a Madina, su ma suka fara waƙa suna kare manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Daga ciki akwai babban mawaƙi Alhassan bin Sabit, wani sahabi ne Allah ya masa baiwa, ya shekara 60 a jahiliya, kuma da ya zo musulunci ma sanda ya shekara 60, sai aka shekara 120 ya yi can yana aikin jahiliya, kuma aka wanke masa tun da ya musulunta, al-islamu jibu ma qablahu, ya zo kuma yana kare manzon Allah. To abin mamaki, da ya zo yana kare manzon Allah, sai manzon Allah ma yake ce masa ahaduhum wa ma'aka ruhul qudus, ka zage su, mala'ika Jibril ma yana tare da kai. To saboda ashe aikin da sha'irai suke yi aiki ne na Allah, aiki ne na manzon Allah, aiki ne na mala'ika Jibril. To ya za a yi Hassanu ya zagi kafirai suna Maka, tunda su a Quraishu duka dangi guda ne, kabila ce guda? In ya taɓa gidan wane, sun haɗa jini da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta waje kaza, ya yi zai? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Hassan ya zo ya ce masa ba zai iya ba, saboda in na je na zagi wane zan taɓo ka, saboda ka haɗa da shi ta wajen gogo kaza ko ta wajen wancan kaza. Sai manzon Allah ya ce masa to ka je ka samu Abubakar. Akwai ilmul ansabi ko ilmul nasabi, ilimin sanin dangantaka, wane ɗan gidan su wane ne, an sani ko yawa. Ko a nan aboci in ka je neman indijin a local government ba a buƙatar za a ce ka ɗan gidan su waye, eh gidan su wane ne, ni ina gidan bare bare ne. To sai a ce maka ina malam wane, menene dangantakan ku da shi? Sai ya ce kaza, ina zuwa ne, shikenan, ba sai an zo gidan ku an tambaya ba, sai a baka indijin. Saboda haka a zamanin tun jahiliya akwai ilmul ansabi, ilmul nasabi. Daga cikin wanda suka sani akwai sayyidina Abubakar Siddiq. Sai manzon Allah ya ce wa Hassanu ya je ya samu Abubakar ya gaya masa waɗanda in ya zage su bai taɓa manzon Allah ba, su haɗa jini da manzon Allah ba. Sai ya ce eh kaga wane wane, kar ka zage shi, ka zage shi kan haɗa da manzon Allah ta wajen wance ko ta wajen wane. Tukunna haka nan manzon Allah, sannan Hassan bin Sabit da manyan mawaƙa suka zo suna karin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka mawaƙi babban mutum ne. Tun ran da aka aiko manzon Allah ake masa waƙa, domin mafi yawan maganar Larabawa waƙa ce, wa kana aksaru kalamil arabi shira. Su al'adar su waƙar ko hira ake tsakanin taɗi ake tsakanin mata da miji, to da waƙa ake.
Mafi yawan waƙa ne. To kaga ashe waƙar manzon Allah da aka samu kaɗai ne wanda malaman san tarihi suka samu, saboda ba a fara tadwini ba. Sai baya da sauran manzon Allah shekaru da dama aka fara. Saboda haka mawaƙa suna taka gudumawa da dama. An ce yi magana akan adabu. To shi mawaƙi saƙon da yake isarwa saƙo ne cikin sauri. Tun ba da zuwa manzon Allah kowane ƙungiyoyin addini suna da nasu, masu mulki Banu Umayya suna da nasu, masu Abbasu suna yi, Shi'a suna da nasu, mabiyan Ahlul Baiti kowa da nasu. Saboda haka kowa zai kare wanda yake so. To har yanzu kuma a tafiye-tafiyen da aka ga mu da muke da mawaka suna taka waje da dama. To daga tun zamanin jahiliya in ana so a yi shela a ba da wani abu, ko wani ya yi waƙa ba daidai ba, to mawaƙi za a sa ya rinƙa rera waƙar ya ji ya zo ya gyara. Akwai wani mawaƙi sunansa Annabi Gatu Zubiyani, ya iya waƙa. To amma su Laraba saboda basirarsu tun zamanin jahiliya gashi ba iya rubutu ba, ba rubutu ba karatu, amma za a yi waƙa baiti ɗaruruwa kuma harafi iri ɗaya kuma irtijana kai tsaye ba tare da an shirya ba. Akwai wani shahararren mawaƙi Annabi Gatu Zubiyani, kuma waƙar bayan ita maimaita ta za a ba ta harafi guda, in ta gane da dalin addaliya tana da kuma damma, ba a canza wasali, wai in ka canza wasalin ma aibi ne. Saboda haka na buƙatar Zabiyani akan je duk shekara kasuwar Ukazu, akwai kasuwar Ukazu, su Ukaz, ana waƙa ana kudubobi. Shi yana daga cikin alƙalan da zai yanke hukunci wane ya iya waƙa ko bai iya ba. To wata rana kuma shi da kansa sai ya waƙa ya canza wasali, yana waƙa daga kasra kawai, wai yayi aibi, yana waƙa ma wasu amin ali mai yata ra'ihun aw muqtadi ajlana zazadin wa ghairi muzawwadi ka kisra za'amal bawarihu anna rihlatana gadan wa bidha khabbarana al-ghurab al-aswad, sai mai da shi dan ma ya zama fa'ili. Kace ah to ai na bi da kansa yayi waƙa ba daidai ba, ya canza wasali, yayi iqwaru ai ne ko shi. To ya za yi? Sai aka samu wata aka ce a shi sarki ne waƙa, sannan mu samu wata kuyanga ta je ta waƙa, idan aka ji wani ya ji zai ansa, wani ma zai ansa, za ta dawo kunnan na riga ta zumiya ne. Shi kenan aka samu wata kuyanga tana waƙa amin alin bayyata ra'in wa muqtadi ajlana zazadin wa ghairi muzawwadi za'amal bawari anna rihlatana gadan wa idza khabbarana al-qurab asr. Ana yi ana ruwaya ana ruwaya, sai na bigaji sai ya gyara ya ce wa bi zaka tan'abul gurabil aswadi. Yan gane sai zama majruri sai canza. Saboda haka mawaka suke isar da sako shekara farko farkon musulunci da manzon Allah ya ce a yi ƙaura a je Habasha, saboda shi yana da danginsa, yana da Abu Talib alayhi salam, yana kare shi ga wanda ya sai taba shi. Amma sauran talakawa kuma ya za ya kare su? Babu irin Sayyidina Ammar bin Yasir. Da suka koma Habasha, suka koma aka yi manzon Allah ya ce su je wajen Najashi sarki adili, suka tashi suka tafi. To an isa Habasha, amma tafiya ta kwanaki irin ta da, yaya za a yi a isar da sako cewa mun isa lafiya? Tafiya ce ta watanni. Sai wani sahabi Abdullahi bin al-Harith, wanda sun tunda duk sabon annabi duka mawaka ne, duka mawaka ne, kowa na waƙa. Sai ce to bari in yi uridu an aqula mughalghalata, zan ba da sako daga gari zuwa gari. A zamanin da ko a nan ma haka ake, in za a aika sako sun fito misali daga Bauchi, akwai mugalgala, wato wasiƙa ce daga gari zuwa gari ake ba su. Daga nan za a tashi mutum da wasiƙa ya je Ningi, daga Ningi sai ya samu wani sai ya bashi ya je Babalu, daga Babalu sai ya samu wani mutum ya tashi daga Babalu ya je Kano, daga Kano a je Gwarzo, daga nan har Sokoto. To sai ya ce to ai ni ma ina da harshe. Sai ya rubuta waƙa, ya rakiban ballighan anni mughalghalatan, ya rubuta baiti guda shida. Ya rakiban ballighan anni mughalghalatan man kana yarju balaghan lahi wad-dini. Ya matafiyi ga wasiƙa ta kai fasin fasin da ita zuwa ga man kana yarju balaghan lahi wad-dini. Duk mai son isa da sabon Allah da addinin musulunci, ka ce masa Kullum ri'in min ibadillahi mudqahidun bi baqani Makkata maqhurun wa mafhumi. Duk mutumin da yake Makka a takure yake, bi baqani Makkata maqhurun wa mafhumi, yana cikin jarabawa na ladda kafaru malaikatu zalimi anfusihim ko qalu fi ma kuntum ko qalu kunna mustaqabina fil ardi ko mutum ne yana yin imani amma aka ce makomarsa jahannama wa za a ta masira, saboda bai bi annabi zuwa Madina ba daga baya ko. Inna wajadna bilagallahi wasi'atan tunji min az-zulli wal mahzati wal huni. Mun samu ƙasar Allah tana da faɗi ba ta guri. Fala tuqimu ala zillil hayati, kar ku zauna a Maka cikin kaskanci ta rayuwa. Wa da'anin fil mamati wa aishin ghairi ma'muli. Inna al'ana rasulullahi wa darahu qawlan nabi wa ali. Baiti guda shida. Kaga mawaki kenan daga Habasha aka yi waƙa, duk balaraben da ya ji waƙar sai ya ta kwaikwaya, ana yi ana waƙar ana waƙar har waƙa ta dawo Makka. Musulmai sai cewa waɗanda suka je Habasha. To abin da nake so a nan ina son ce mawaƙi babban mutum ne, saboda haka in yayi abu kankani to duniya za ta ansa. Saboda haka duk wanda ya zama ma'aifi mawaƙi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to babban mutum ne. To wasu wanda ba sa son yaban manzon Annabi suna rawaito hadisi wai da manzon Allah yake cewa la'ani yamtali'a jawfa ahadukum shi'ran badana badan la'am yamtali badnu ahadikum shi'ran khairul lahu min am yamtali'a qayhan. Yau manzon Allah ya ce da mutum ya cikinsa ya cika cikinsa da waƙa, gwamma ya cika da kaya mai ɗoyi. To da al-Imamu Ibn Hajar al-Asqalani ya zo tattauna wannan a Fathul Bari, in ka duba ya ce a'a, abin da ake nufi kar mutum ya ɗauki waƙa ce aikinsa, ko yaushe ji waƙa waƙa ba karatun Alƙur'ani ba zikiri, duk rayuwarsa ita waƙa ce. To amma yaban manzon Allah kan ai gashi manzon Allah ne yake ce ahluhum wa ma'aka ruhul qudus, zage su manzon Allah, malaika Jibril ma yana tare da kai. Duk waƙar da aka yi, akwai ranar yaƙin Uhud ma da bayan an ji ayi nasa Imam Ali karamallahu wajhahu ya dawo da takobinsa na zub da jini, yake cewa Nana Fatima, a Fatima haki saifi ghaira zamimi, Fatima ga takobin nan, ni ba rago ba ne, falastu bi ri'ididin wala bila imi, ni ba a tsorata ni ba mutumin banza ne ba ne. La'amri laqad ublitu fi nasri ahmadin, wallahi na samu jaraba wajen taimakon manzon Allah wa mardati rabbin bil ibadi alimi, ina neman yadda Ubangiji. Kin ga takardun nan ne na kashe abokan gaba ɗin nan mafi yawan su, saboda musulmai sun gudu. Daga baya na zo na kare manzon Allah kuma in je in koma yaki abokan gaba. To abin da nake so in ce, irin tawadu irin ta manzon Allah, sai manzon Allah ya ce wa Sayyidina Ali, a in kunta ahsanta dar, in kunta ahsanta darba faqad ahsanahu Ibn Sammata. Naji kai yaki ka kashe abokan gaba, to ai Ibn Sammata ma yayi, Asim ibn Sabit ma ya kashe. Sai mala'ika Jibril aka masa wahayi ya zo ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullahi, ma hazihi almuwasat, wani irin fifici kake yi wa abokin sazan mutanen ka ne sahabbanka, ga ƙaninka yayi aiki ya kashe abokan gaba, amma ka ce wane ma yayi, wane yayi, ban kuma duk shi yayi faɗan nan, kusan yaƙin duk shi yayi. Sai ce ya Jibrila, ana minhu, ai gidan mu ne, ƙanina ne ya Jibrilu. Sai Jibrilu alwaya ta almawahibul ladunniya ya ce wa ana minkum, to ni wa ina tare. To saboda haka mawaƙi babban mutum ne, to amma ba a yin waƙa an ce in tattauna ladubban waƙa. Saboda haka waƙa tana da ladubba da dama. Dole farko sai mutum ya samu ilimi, ilimin Alƙur'ani da sunna. Akwai wani babban mawaƙi sunansa Farazdaku, zamanin Banu Umayya sun yi ta amfani saboda su kawar da mutane akan mulkin khalifanci khilafa, sai aka bar mawaƙa suna waƙan zambo. Za a zo a zauna, wane ya zagi banu wane, ana ele, ana tafi wurin shekara 40 50, saboda in ana haka za a mance da khalifanci.
Banu Abbas ba za su ce suna so ba, Ahlul Bait ba za su ce suna so ba, ƴaƴan wasu muhajirun ba za su ce suna so ba. To daga ciki akwai wani mawaƙi Farazdaku, duk wanda ya karanta, wanda ya adabi ya karanta, ya yi karatu a sakandare na larabci ya san Farazdaku. Ya iya waƙa shekara 40 zuwa 50, 40 zuwa 50, shi kaɗai aka taru masa. To me ya bashi waƙa? Alƙur'ani ya bashi. Lokacin Imam Ali yana khalifanci a Kufa, kakansa ya zo da shi. Sai Imam Ali ya tambaye shi, a da ya kai Sa'asa'atu kai ne? Aka ce masa ya amiral mu'minin ga Sa'asa'atu ya zo. Ka ce, a Sa'asa'atu da muke jin labarin sannan mai dukiyar nan? Ya ce ni ne ya amiral mu'minin. Ina dukiyar? Ya ce amiral mu'minin ai dukiya ta ƙare. Haƙƙi wane ya kashe wane mun biya diya, wane ya yi kaza mun biya diya, kaza kaza ya faru, ba kuɗi yanzu. Sai ga Farazdak jikansa a jikinsa. Ya ce wannan yaron kuma ba? Ya ce a haza ibni sha'ir, ɗana ne waƙa yake. Sai ce sai Imam Ali ya ce masa a allimhu alqur'ana fa huwa afdalu alaihi ko fa huwa afdalu lahu min ash-shi'r. Da koya masa alqur'ani, alqur'anin ya fiye je ya waƙa. To kakansa da suka dawo gida Sa'atu sai ya zo ya ba da farasa wajen babansa Mujashi, ya ce to Amirul Mu'minin ya ce ya haddace Qur'ani, to ya za mu ya haddace Qur'ani? Ya ce eh, mari za a sa masa kullum ya yi ta karatun Qur'ani, kar ka ce zai haddace. To aka san Farazdaku bai cika shekara ba aka sa shi a mari, sai ga shi haddace Qur'ani. Albarkan Alqur'ani da ya samu din da Imam Ali ya ce masa ya je karanta Alqur'ani din, kuma sai gashi ya samu waƙar da duniya ta taru suka kasa cin nasara ka. Saboda haka sha'iri farko dole ya samu ilimin Alqur'ani, ya san me Alqur'ani, ya san ilmul gharibil Qur'ani. Akwai ilimi na bakin kalmomi na Qur'ani, saboda Alqur'ani ba a fassara shi da yare da harshen tarjama kawai, a sai ka ji larabci. Yasa har yanzu babu wani babban littafin tafsiri na Alqur'ani da wani da turanci, dole sai da larabci. Shi yasa ma makarantun mu, Allah saka a jami'ar mu a University of Maiduguri aka ce Department of Arabic and Islamic Studies. Kaga Arabic bai da alaka da Islamic, yare ne, ya kamata ya je layin su Hausa, English, amma saboda aka ga babu ba a raba larabci da addini, kuma haka ne. Haka jami'ar Jos ma in ka zo karanta larabci to Department of Religious Studies zaka je ka karanta addinai, to larabci ma sai ka karanta, saboda su a ganin su babu mace tsakanin larabci da musulunci, kuma haka ne. To da haka sha'iri dole dole zai fara karanta Alkur'ani, ya san Alkur'ani yadda zai bi manzon Allah cikin daidai, ya dace da daidai, kada ya gudu. Da amma da atun nasara fi nabiyihim wa kun bima shi ta madhan fihi wa ta gibi sayyidina al-Busi. To da haka ne ya samu Alkur'ani ya koyi larabci, dole sai ka yi larabci ko waƙar Hausa za ka yi, domin akwai ilimin aruli na koyon waƙar larabci. To na Hausa ma aruli na larabcin ne. Saboda ka yadda ɗan haya Islam zai je karanta at-tafa'ilul ashara, ma'aunan larabci, ya samu ma'aunan 16, to mawaƙan larabci ma duk jami'ar da yake a duniya ko a Ingila zai sai ya karanta ma'aunan fa'ulun, mafa'ilun, mufa'alatun, fa'ilat, ma'aunan waƙa da ake haɗawa a yi murya da su. To da haka ina ba da shawari mawaƙa dan sun zo waƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a yi ƙoƙari a ringa rubuta waƙa a ma'aunai na larabci da aka zama karɓaɓɓu. In kai ko zube ne, kamar yadda alimam ya gaya mana ga nan inda aka tafi Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin Alƙur'ani masu daga duk yabo yabo ne, amma waƙar a yi ƙoƙari a rubuta akan ma'aunai inda larabci suka yi. Saboda haka akwai waƙenmu na gida, misali akwai wata ta waƙa da akwai Dr. Aliyu Tirde ya rubuta wani littafin waƙa. Dr. Aliyu Tilde, tsohon da kwamishinan ilimi na jihar Bauchi, ya rubuta wani littafin waƙa wai waƙoƙin aruli. Ya kamata a ce sha'iri ya nemi littafin, saboda ma'aunan larabawa guda 16 da ake yin waƙa duk ya kawo su, ya yi waƙa ce. Yau da haka duk mawaƙi sai ya koyi ilimin aruli, ma'aunin waƙa, abin da ya kamata kenan, sai waƙa sa ta zama rubutacciyar waƙa. A nan zai ga ƙa'idodin waƙa. Ba ina nufin in ce duk waƙoƙin da aka yi da Hausa ba sa nan ba ne, a'a, waƙen mutum muna Islamiyya, begen Muhammadu ya cika mini zuciya, kaga ya iya ce ko yana da ma'auni, an gane? Muhammadu ya bar mu hijira ta 10, ita ma rubutacciyar ma'auni ne. Saboda haka akwai su da dama mawaƙi ya yi ƙoƙari ya rubuta, saboda mawaƙi in ya faɗi abu ko ina za a ji. Akwai Almiskinu Darimi, wani mawaƙi ne, Sai wani ɗan kasuwa ya sawo himar, hijabai, an gane? Ya sawo daga Iraki, ya sawo hijabai baƙaƙe irin na mutanen Iraki na Shi'a masu kyau. Shi kuma da ya tashi bai je garuruwan Shi'a ba, sai kawo su Madina. Madina kuma mutane ne na sunna mafi yawan su ba Shi'a ba. Da hijabi ya so su tun daga Iraki, ya rasa ya za ya saya. Sai wani ya ce masa, kai da kuɗi yake neman kuɗi, ka je ka nemi Almiskinu Darimi ya maka waƙa. In ya maka waƙa duk mata za su sayi wannan hijabi, ba ta kuma ko ta Najafu ne zai za su saya. Sai zai samu Almiskinu Darimi, sai ya ce miskinu, wallahi na biya kuɗi na so hijabi daga Kuba, kuma ga su kare ba. Ya ce to nawa za ka bani? Zan baka kaza. Ya ce to bari mu ta maka waƙa. Sai Almiskinin Darimi ya rubuta waƙa, sai in yayi wakan in wani ya ji zai ansa, hatta zama ta yada. An gane? Ita zama sai ta shiga miziyawu gidan rediyo. Amma asali a larabci almiziyawu allazi la yaktumu sirra, mutumin da bai da sirri shine miziyawu. Sai Miskinin Darimi sai rubuta waƙa, ya ce ga waƙa zan zaga a garin Madina, zan yi ta shela ina wannan waƙar, na san za a ansa zuwa maraice za zuwa saya, za ka biya ni kaza, eh zan biya ka. Sai ya ce kullil malihati fil khimaril aswad, ka gaya wa mata kyakkyawan matar nan da ta sa baƙin khimaru na mutanen Kufan nan, ma za fa'alti bina cikin muta'abbidin, yaya kika yi da mai ibada bawan Allah nan da ya zauna yana ibada cikin masallacin manzon Allah kullum. Qad kana shamara lis-salati siyabahu, da fa mutum kullun sallah yake yi, kullun itikafi ne, amma hatta hadarti lahu bi babil masjid, sanda kika zaci zuciyarsa ƙofar masallaci, to dan Allah ruddi alaihi salatahu wa siyamahu, ki mayar masa da sallarsa da kika bata masa, ki bar shi ya je ya sallah wa siyamahu, la taqtilihi bi haqqi dini Muhammad. Dan girman manzon Allah kake kashe shi da soyayya ya bar sallah, dan mutuwa tana zuwa. Saboda haka sai aka zaga. Saboda haka mawaki duk abin da yayi in fasadi yayi za ta wa. Saboda haka mawaki bayan ya sanya yake waƙa, to ya kamata ya zamo yana da ilimi na addini, saboda yana waƙa za ta yada duniya kuma a zo ita jinginawa ahlul lahi. Saboda haka dole da ilimi ake nema. Saboda haka ana ta tattaɓo mas'aloli. Mu abin da ya dawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda al-Imam ya faɗa, sai ya zo ya ce iyayen annabi, iyayen annabi. Wannan magana ce duk wanda ya san aljama'atul wahabiyya to tafiyar kenan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tunda ya riga ya faɗa, ko aka ce annabi Allahumma barik lana fi shamina, ya ce Allah ka mana addu'a a Shamu da Yaman, Shamu Yaman. Aka ce kai wa Najd, ya ce a'a, akwai shedan zai bayyana a wajen. To kaga shedancin ya fito yanzu, an rikita mana duniya. In baka yi addini da na mutanen Najd ba, Najd shine babban birnin Saudiya, Riyadh. Shi yasa yanzu suka canza masa suna ya koma wai Riyadh, Riyadh, saboda kana ce Najd waje, saboda waje ne mai fulawoyi, da suka ce waje ne mai dausayi, aka biyo sunan Najd. To haka Professor Ibrahim Ahmad Maqari wannan matsalan ya tattauna, na karanta a diwanin sa na Nabazatul Qulub tun 1998 yayi wannan waƙa. Ya zo yana wata waƙa sai ce wai ya walidal mahi ju'iltu fidaka, ya mahaifin manzon Allah, na sayar da rayuwa ta saboda kai. Sai ya ce qalul mutayyamu min kilabi maka. Sai masoya suka ce mu kai ne wane zaka sayar da rayuwarka saboda manzon Allah? Al mutayyamu min kilabi maka, ka sai da rayuwa wa kare na Banu Hashim shine zaka yi, amma manzon Allah mahaifinsa wane kai, ina zaka ga haskensa? Wai kare in akwai shi a Banu Hashim to kai ka zama bawansa. Ya ce huwa zaka inna zauda an hadhal janabi aqidati wa shari'ati, huwa zaka. In tsaya in kasa in tsare gidan manzon Allah, aqidata, shari'ata, aiki na kenan. Kafiya ce wajen baiti 11 ko 12. Ajaban liqaumin lam yaraw dinan lahum in lam yanalu min sama'i sanaka. Ina jin mamakin mutanen da in ba su da yabo sai dai su tafa gidan manzon Allah. Ayyarawna ita al'anami hadiyatan lam tu'da qaddun bi misliha ishraka. Yanzu suna ganin kyautar da Allah ya ba mu manzon Allah, kyautar da bai taɓa yi ba, kamar an yi shirka.
Nasabun nabi nasabun lawin tamatul nujumu li iqdihi la taraffa'at an taskuna al-aflak. Nasabar manzon Allah, mu da aka shigo manzon Allah a cikin mu mutane, ya ce da taurari ne wallahi da la taraffa'at an taskuna al-aflak. Da masaba aka ɗauka falaki bai isa ya ɗauki nasaban manzon Allah ba. Wa hadisu inna abi fa kam wajhin lahu yarda bihi aqlu salim wa haka. To da aka ce inna abi wa aka fi nari kam wajhin lahu, fiska nawa akai? Hadisin yana da fiskoki da dama. Saboda haka mawaki ba ruwansa in ya zo waƙa, al'ada ta mawaka magana da zama sunna tsabar gaba da manzon Allah. Ai al'adar waƙa tun jahiliya, in an zo ma mawaka sahabbai in za su nabi manzon Allah ma sai wani ya tuna da matarsa. Wani lokaci ka duba, wai ba ma manzon Allah ba, sai ka tuna da gida. Abu Ahmad bin Jahim, dan uwan Zainab bin Jahim, makaho ne da aka ce ai hijira a koma Madina, amma da ya tashi waƙa makaho ne da saddarsa ya ɗauka, aka ce ka hakura kai makaho ne, ai an ce banda masu rauni kaza, ka ce a'a. Yana fita Makka ya fara waƙa, walamma ra'atni ummu Ahmad ghadiyan bi zimmati man akhsha bi ghaibin wa arhabi. Mamar Ahmad da ta ga na ɗauki sanda zan tafi, na ɗauki alƙawarin Allah zan je in jira. Ta kul fala budda la ma budda an fa'ilan fa min binal yasriba fa na'i yasribu. Fa qultu laha ma yasriba bi majnatin wa ma yash'ur rahmal barkujin suna da dama ba lokaci. Sai da haka wai lokaci in za su yi waƙar ma sai an tuna da mata ko wani masoyi. Ba ma manzon Allah ba, sai an yi muqaddima a gaban manzon Allah. Ka'ab bin Zuhairin, manzon Allah ya ce a kashe shi, amma da ya tuba ya rufe fuskarsa ya zo gaban manzon Allah, wai kafin ya fara tuba din ma sai ya fara da tuna da matarsa. Banat su'adu faqal bil yawma matbul mutayyamun isra lam yubda makabul. Masoyiya ta su'adu ta mun nisa, ina ma a ce yanzu in ganta mu hada ido da ita. Manzon Allah bai gane waye ba ne. Wa ma su'adu gadatal baini izbarizat illa agunnu gadad da tarfi maqbul. Su'adin nan tana da kyau kaman barewa, ta sa kwalli, in ka ganta abin mamaki, amma sai dai kanat mawa'idu urqubin laha matalan wa ma mawa'idu illa abadin. Alƙawarin ta irin na urqubu ne, ba ta cika alƙawari, ina son ta ba ta so na. Akwai wani mutum baya cika alƙawari, san su urqubu a Madina yake, ya ce wane na baka dabinon nan, ya ce a to bari in je in gyara, ya ce a ka bari sai ta haihu. Dabinon ta haihu, ya ce to zan cire yau dabinon, ya ce a ka bari sai ta kosa. Bayan ta kosa ya ce da Allah ka bari sai ta nuna. Ya ta nuna kafin ya zo sai urqubu ya sare dabinansa. To saboda haka Laraba suna kamanta mai wanda bai cika alƙawari da urqubu, sai ya ce alƙawarin su'adu masoyiya ta nan kaman urqubu ne ba ta cikawa. Yayi ta muƙaddima da dama a gaban ma'aikin Allah bai hana shi ba. Tukunna ya gama magana matarsa sai ya ce nubbi'tu anna rasulullahi aw adani wal afu inda rasulullahi mamun. An ban labarin manzon Allah ya ce a kashe ni, amma afuwa wajen manzon Allah abu ne mai da ake tsammani. Saboda haka waƙa ta yi daɗi, manyan yaren duniya duk an fassara wannan wakan saboda daɗinta. Ita ce asalin alburda ta farko. Dan manzon Allah da Ka'abu ya gama waƙa sai ya cire abu a bayansa, ita ce alburda ya sa wa Ka'abu. Waɗanda gaba ɗaya da sarakunan Banu Umayyata suka nemi a sayar musu, Ka'abu ya ƙi, sai bayan ya rasu suka saya a wajen Ka'abu a danginsa, kuma duk ranar sallah ita suke sawa. To da haka kaga mu yabo ne aka yi wata asan aka yi wata ma, to balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ka zo zaka fara waƙa ana muqaddima, zaka tuna da gida ko ƴan uwa. In ka ga dama ba sai ka yi muqaddima ba, wasu sahabbai din sun shiga waƙa. Yawa direct misali Imam Hamza alaihi salam, sayyidina Hamza ta ibn Abdul Muttalib da ya zo ya musulunta, hamidullah hina hada fuadi ila al-islam wa din al-hanifi ladinin ja'a min rabbin ghafurin kaza kaza, ya kawo butuka guda huɗu ba lokaci. Haka shi ma sai na Umar da ya zo da ya musulunta, alhamdulillah zulman ladhi wajabat lahu alaina ayadin malahabiya. So da haka an zo da ayi waƙa ana muqaddima, in an fara muqaddima sai a tattauna, a fara shimfiɗa. In za ka yi waƙa ma wani sufi, to sai ka yi muqaddima da ahlul lahi don mutane su san wane ne ahlul lahi, tukunna ka zo ka yabe shi. Kaman ba iya da akwai ba iya Da muka rubuta wa Maulana Sheikh baiti 309, insha Allah za a samu a wajen sarkin kasidu. Waka ce da aka buga ta Maulana Sheikh, an kawo suwaye ahlul lahi kafin abu da sunan Maulana Sheikh da gudumawa da suka yi. Babu lokaci balle a ce ba faɗa. Yau da haka in an zo dole ne a samu ilimin larabci, ko da Hausa za ka yi, duk mawaƙan larabci in dai rubutattu ne za ka ga da kalmomin larabci suke sawa, saboda addini suke hidima. To da haka a yi ƙoƙari a dinka kuma an zo ban annabi ba manzon Allah ya fi ƙarfin sai ka kawo hadisai da ibai hadisai Isra'ilai na ƙarya ka yi shi. A dole sai an nemi ilimi, a je a karanta hadisai, a karanta sunna, a je a karanta, a nemi ilimin sanin kalmomi. Kamar mawaƙin Hausa akwai buƙatar ya je garuruwan Hausa ya zauna, ya je da yake Hausa daidai, ba ya zauna a garin su ba ko ce zai bi, dole sai ya zaga garuruwan Hausa, ya ji Hausa, ya gyara Hausarsa. In ba ka ba bayan kayi waƙan za a je a sussuke maka. Saboda haka akalla akwai buƙatar ya je, misali ya je zauna a Katsina ko a Kano, an gane yawa, ko kuma ya duba ma wani wanda zai duba masa. Amma dai akwai buƙatar mutum ya je ya zauna din dan ya ji Hausar ya gyara, don ilimi ne. Dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an haife shi a Makka, amma an kai shi Banu Sa'ad saboda ya je ya gyara, ya iya larabci irin na mutanen karkara ya yabe shi. Saboda haka mawaƙi nau'o'in waƙa daban-daban, wani lokaci mawaƙi zai fara waƙa ya shiga maudu'i direct, wani lokaci kuma mawaƙi akwai buƙatar in an masa ya amsa. Ranar yaƙin Uhud, ranar yaƙin Khandaq, yawmul Ahzabi, Amr ibn Muwaddin bayan ya tsallaka yaƙin ramin Khandaq sai ya ce man yubarizu, tunda kun kewaye garinku da ganuwa, wa zai zo mu yaƙi? Sai Imam Ali ya ce ana lahu ya Rasulullah, yanzan Allah ni zan tunkare shi. Sai manzo Allah ya ce da'ahu fa innahu amr, amr ne rabu da shi. Sai Amr ya sake magana, sai magana ta banza, a wa zai fito min yaƙi? Ba kun ce na mutu za shi za aljanna ba, wa zai fito min yaƙi? Sai zana Ali ya ce ya Rasulullahi zan yi. Manzo Allah ya ce ka rabu da shi. Sai a ta uku sai Amru bin Wuddin ya yi magana ta banza, ya ce wala qad fahihitu minan nida'i bi jam'ikum hal min mubarizin, bi jam'ikum duka gaba ɗayan hukunci abu kazan ku ya billahi bi jam'ikum. Wa waqaftu idh waqafa shuja'u mawqif al-qarn al-manajiz wa lidhalika inni lam azal mutarasilan nawal hadir inna shafa'ata fil fata wal judi min khaliq rais. Yayi ta zagi ai ni jarumi ne duk cikin gubar da gurin. Sai manzo Allah ya ce wa Sayyidina Ali ya je same shi, Sayyidina Ali ya je same shi, ya ce kai kuma wannan ba yaron, ya ce Aliyu, Aliyu ne wani Aliyu bin Abd Manaf, ya ce eh sunan kakansa, ya ce Ibn Abd Manaf ne gidan Abd Manaf, ya ce a gafaffanin ka su zo mu buga mana, ya ce a ni ma zan iya, ya ce ni zan gama da kai ne, ya ce kafin ka gama da ni, ni zan gama da kai, Imam Ali. Sai Amr bin Wuddin sai ya zara takobi sai kawo Sayyidina Ali, sai Sayyidina Ali sai kare da garkuwarsa, sai Sayyidina Ali sai ya sa masa, sai ya bige shi da takobinsa a kansa, sai ya fasa masa kai, sai ya faɗi ya mutu. To manzon Allah sallallahu alaihi wasallam saboda baya so ya gani ma ya juya, sai ya ji sahabbai sun ce Allahu Akbar, sai ya gane Sayyidina Ali ya kashe Amr bin Wuddin. To sai Amr bin Wuddin dama yayi waƙa, yanzu muka ce ta kare da za'u, wala qad bahihitu min an-nida'i bi jambikum hal min mubarizin wa qad wa qaba shuja'u mawqif al-qarn al-manajizi. Sai Sayyidina Ali bayan ya kashe shi, to sai ya ansa waƙa akan wannan ma'aunin, la ta'jalanna faqad ataka mujibu sautika ghairi ajiz ghairu ajiz, wanda ba malalaci ba to ya ansa maganar da kai. Zuniyatin wa basiratin wasidqu man ja kulli faiz inni la arju an uqima alayka na'ihatal janaiz. Wannan bai tukan yayi su kafin ya kashe Amurkai, da ya kashe shi kaga sai ya ansa. Saboda kamar mawaki ya zama yana da baiwar da ana waƙa zai iya ansawa akan baharin da aka yi, akan kafiyar ba zai yiwu ba sai mutum waƙar larabci ne ya san kalmomin larabci. Na Hausa ne ma dole sai ya iya Hausa, ya san kalmomin Hausa. Akwai kuma waƙa da ake yi mai kwar ɗaya, mai kwar biyu, mai kwar uku, Galibi da Larabawa suna waƙa ne baiti ɗaiɗaiɗai, amma akan iya mai ƙwar uku, mai biyar ma. Yaƙin Mautatu da aka zo, sunna Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tura Ja'far bin Abi Talib ya je fagen daga, ya yi waƙa mai biyar ana waƙa. Yana cikin yaƙi an kashe da Zaid bin Haris, wani Usama bin Zaid, Usama bin Zaid, ya Usama bin Zaid bin Harisata. To Ja'far sai Iblis ya zo masa a gabansa, to yayi waƙa shi ma. Duk yaƙin da ake na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai yaƙi. Yayi mai kwar biyar, mai guda biyar din, wanda galibi ta hadisi mu muke yi, amma mai biyar: habbazal jannatu waqtirabuha, madalla da aljanna ta matso kusa, tayyibatan wa baridan sharabuha, wa rumu rumun qaddana azabuha, kabiratun ba'idatun ansabuha, al yawmu izlaqaitu hadirabu. To so da haka akwai waƙe da dama, nau'i da dama, amma mawaƙi muhimmi da shi ne ya sanya ake rubuta waƙa kuma ya yi ikhlasi. Ikhlasi ne yake ba da waƙa ɗin. Na ji an hira da Sharif Ibrahim Salihu Al-Usaimi radiyallahu ta'ala anhu, ana masa hira aka ce, aka masa Allah, to kai kai rubutu abubuwa da dama, wani fanni ne baka iya ba? Ya ce wallahi fannin da ban iya ba ita ce waƙa. To mu kuma waƙoƙin sa muka zo karantawa, mu iya karantawa sai mun duba dictionary. Eh, akwai aboki na wanda muka karatu da su a Saface PhD akan waƙan Sharifu Ibrahim, amma waƙen sai ka duba dictionary ka gane. Shi kuma ya ce wai bai ma iya ba wallahi, ya ce shi abin da bai da rabo akai akwai diwanin sa yana da dawabin daga ciki, Lisanul Iman al-Mu'abbad an Shuri fi Sudan ya rubuta. Saboda haka mawaƙi lokaci yana tafiya, abubuwan da za a yi magana suna da yawa, to amma lokaci ya tafi, na ga karam Allah ya zo kusa da ni. Saboda haka mawaƙin ya zo waƙa, bayan ya yi muƙaddima to zai at-takhallus ila al-mamduhi. Bayan ya yi muƙaddima kamar zai waƙa wa sufi, abubuwan zan nan kawo baiti kaɗan tunda mun kawo na gazalu da ake yi, za mu zo waƙa sufi a baitin da na rubuta ma Maulana Shek. Farko: alƙarnu ƙarnuka ya asara man sahibu gausar zamani wa man fil qutbi yantasibu. Dan an ce in kawo da musu da baituka a kaɗan daga cikin na zo jawabi yake kamar da shi a shugaba ya faɗa cikin shaidar. Saboda haka annahaju nahaju kuma wal qurbu qurbu wal ghawzu ghawzu rabb. A ciki ana muqaddima ala kira an kawo labarin ahadul lahi. Daga ciki akwai wani sufi bawa a garin Basra, ƙasar Iraki. An yi ta roƙon ruwa ba a samu ruwa ba, amma da wannan bawan ya zo sai ya yi addu'a, ya ce: Ubangiji, ya ahla Basrata, ma sha'anul fata huwa za abdun yaluhu wa la ya'ti lahu taram. Mutanen Basra, ina labarin bawan da dare kuka yake, da rana kuma ba, da daddare, da rana kuka, da daddare kuma ba ibada. Masha fata huwa abdun yanuhu wa la ya'ti lahu qarab. Bawa ne yana kuka baya nishadi. Lamma sahabu jahamun ma lahu malarun da'awtumu rabbakum wa laysa ya'ti. Lokacin da hadiri ya ɗauke babu ruwa, wal abdu ja'a wa qad lahatna hafatuhu lamma dana masjidan man shibhuhu alqasr. Sai ga wani bawa ya zo a rame. Iji mai ruwa da ce da ya zo kusa da ni sai na ga jikinsa kamar rake ne tsabin rama. To so daga mawaki zai iya wasu ya sifanta abu don a gane rame mai sai ka ce na kama da rake. Yamshi ruwaita ruwaidar, yamshi ruwaidar ruwaidar rijul qad nahibat ka annama saqahu na'amatun tazib. Yana tafiya a hankali, yan kafafuwansa a rame, ka ce jimina ce za ta kawo su ba. Hatta ba da lidduja wal laylu munsadil abdun malihun fala billahi yanjazu. Da dare yayi waje ya ruhu, sai ga wani bawa yayi fana'i, yayi zazzawa wajen Ubangiji, ya ce: maulaya ya sayyidi, lamma mana'atahum ma la yaziduka lam yunqas idan sayyidu. Haba Ubangiji, me yasa ka hana mutane ruwa? In ka ba su zai ragu ne, in ka ajiye kuma zai karu ne. A qasamtu hubbaka li, na rantse da san da nake maka. Asqaitahum, ka musu ruwa yanzu, Fa iza hiya sama'u tasilu fahiyal qurub, sai ga sama tana sake ruwa da bakin ƙwarya. To ayin baiti ya ga kusan 40 ba wani sunan Maulana Shehu sun da aka ji wani baiti na 40. To mukaddima kenan, an fara isar da sako, an isar da sako, aka fara usubabin annabi zamanin jahiliya, ya jahiliya suke, ya manzon Allah ya kawo. Sai an zo sai ayi husnul khatima, khitamu kamar da aka ce khitamuhu miskun. To su bi sai ya siffanta ya yi fana'i wajen san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abinda ake buƙata kenan in kana waƙa, ka yi fana'i. Law kuntu siratahu akaram Allah dalla ga mutakaddan nan ga baituka dan kadan, afwan lokaci ya go akaram Allah kan. To shikenan, to ba matsala, lokaci ya gure. To shikenan an kira sallah ko? To mun gode Allah da ya samu daga cikin masaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi wanda shi da wannan taron da abokanansa yan uwansa suka taya shi, Allah ya sa su daga cikin masoya manzon Allah na gaskiya din, wanda in an karanta waƙansu za a samu biyan buƙata. Magana ta ƙarshe, zan kawo wani mawaƙi irin sarkin sha'irai a garin Andalusa, Spain. Ya samu da ciwon da babu magani. In mutum ya karanta Hujjatullahi alal alamin fi bizati sayyidil mursalin na Yusuf Nabahani zai ga labarin. Bai da lafiya, bai da lafiya, duk gwaje-gwajen kimiyya na Spain lokacin su suke da duniya, musulmai sun kai musu ilimi, amma ba a samu magani ba. Sai wani ya ce masa, ka je Valencia, Ishbiliya, akwai wani malami, ka je, likita ne kuma malami ne, zai baka magani. Ya tashi daga Qurɗaba, Cordoba, ya je Ishbiliya, likitan malami ne, ya duba, ya duba, ya gaba da magani. Sai ya ce, to bari rubuta maka wasiƙa, in ka samu masu zuwa rauda ka ba su wasiƙa su karanta maka, ka samu lafiya. Sai ya ɗauki alƙalami sai ya rubuta wasiƙa baituka 10 sha, ina jin kamar uku ne a farko, zan mu da baiti ko biyu a cikin afwan. Kitabu wa qaizin fi zamanatihi mushfi, ga wasiƙa daga wanda yake shure-shure yana fama da annoba, bi qabri rasulillahi Ahmad mustashfi, asibiti na shine kabarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lahu qadamun qad qayyada dahru khatwa, yana da kafa amma a kwana tashi yanzu ba iya taka. Falaysa lahu illa al-isharatu bil kaffi, ba iya komai sai dai nuna yatsa. Falamma ra'a zuwara yabtadiruna hu, da ya ga masu ziyara suna ta jin turudo, ce ba su wasiƙa, suka ce su zo ka karanta maka ya Rasulullahi. Aka karanta a gaban manzon Allah. Ya dawo tafiya irin ta da an yi wata 2 ko zuwa 3, da ya dawo sai ya samu wannan bawan Allah ya warke. To muna fatan sarkin da su da mabiya gaba da Allah ba mu basira mu irin waɗannan baitoci a samu istijaba. Akwai sifofi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, an samu sarkin da kasidu, na kawo kasidu sifofi guda 10 wanda manzon Allah in an yi tawassuli su duk buƙata za a samu, wanda manzon Allah ya saba wa kowa. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق وقاتم لما سبق ناصر بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله وصحبه العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. عفوا.